Za mu so mu ji ka gabatar mana da kanka da kuma sunan kamfaninka da irin harkokin da kake na kasuwanci.
Haka ne. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya ara mana rana ya kuma nuna mana wannan lokaci. Akan tambaya ta da kika yi, ni sunana wanda aka fi shinana da shi ne dai Alhaji Nasidi Mai Taki ko kuma Nasidi Mai Gida Mai Taki. Wannan shine cikakken sunana, amma sunana na sosai dai wannan shine Alhaji Lawan Alhaji Labaran. Amma dai wanda na fi shahara da shi shine Alhaji Nasidi Mai Taki. Duk wanda ka gaya masa dai kusan dai mai harkar taki ne daga shekara 40 zuwa yau dai kusan dai ina nan kusan kurkusa arewaci ya san ni ko kuma na san shi. Wannan shine sunana.
Za mu so ka ba mu takaitaccen tarihi na yadda ka fara wannan sana'ar.
To, ita wannan sana'a ta taki gaskiya na fara ta kusan zai kai shekara kusan 40. To, alhamdulillahi, da yake shi dukkan al'amura na rayuwa na Allah ya abincinka a ciki, tunda ni da ba ɗan kasuwa ba ne, ma'aikacin gwamnati ne. To kuma ina cikin aikin gwamnati kuma ina ɗan yin wannan kasuwanci, kuma an fara shi da ɗan gajeren jali da yake Allah ya sa masa albarka. Kusan mukan bi ƙauyukanmu duk mukan kai tallan takuna iri-iri, ga iri kaza, ga iri kaza, ga iri kaza. To da haka dai har kusan muka fara harkar. Saboda haka kuma muna da rumfuna a nan cikin tasha, ba ɗauka shi kuma ba ɗauka muke muna tafiya tallansa ba. Illa dai samfur muke ɗauka mu bi ƙauyukanmu nan duk shashi na Kura nan, Kura ƙaramar hukumar Kura da wajenta, muna kai tallan takuna iri-iri a lokacin. To kuma duk wanda dai muka kai masa tallan nan kusan tasha ita ce cibiyar sai da taki a nan Kura, ba ma Kura ba, kusan ƙananan hukumomi da yawa da su Garun Malam, Bebeji, ina ne, Dawakin Kudu. To kusan da can mun zama mu ne santa ina cibiyar sai da taki take a nan. Tun da da can kamar lokacin da ake haɗe da Jama'are nan suna da depo a nan, to kuma a nan ma mukan siyo mu zo nan mu kasa, kuma muka yi wa wasu hanya ma a nan lokacin da ake rabon taki na gwamnati. Kuma har ta kai matsayin da gwamnati ta janye tallafinta daga kan harkar taki ta zare, illa ɗan abin da ba a rasa ba. To muka fara a haka, kuma cikin yardar Allah da ɗin in ba a kawo mana nan kamar manyan diloli ba, to mukan je Kano mukan siyo a kori kura ɗaya haka wanda bai fice guda 100, 150, mu zo mu kasa a nan, in ya ƙare mu koma mu siyo. To da haka dai na farko dai akan haka muka fara.
To gashi kana ɗaya daga cikin manyan dila na Golden Fertilizer. Me za ka ce dangane da wani irin hazaƙa ne ya sa ka zama haka, ka kawo ga wannan matsayi da kake yanzu, na ɗaya daga cikin manyan Golden Fertilizer?
To, ba ma na, to na Golden ɗin dai tukuna, tunda na duk da sauran kamfaninnika dai, ita duk abin da za ka yi, musamman matsayinka na musulmi, ka tsaya tsakani da Allah ka yi gaskiya akan harkar abu. Ni dai na yi imani tunda nake wannan harkar taki, tun ban je ma ko ina ba, to ban yadda da takin da na san ba mai kyau ba ne. Ni ban taɓa haɗawa ba, in kuma na san kayanka ba na kamfani ba ne, ban taɓa yadda kuma na sai kayanka na zo na kasa ba, ko ma na wane kamfani ne. To kusan dai alhamdulillah ita rayuwa na Allah ya tsaro wa mutum da arzikinka a rubuce yake. To amma dai abubuwa sukan taimaka wa ɗan adam. Na in ka tsare gaskiya, duk wanda zai sai kaya tun a baya sai a ce a je gun irinmu, ba za a samu kaya mai mara kyau ba. Tun a lokacin da mutane suke wannan adulteration, wato suka yi gurɓataccen taki. To duk wanda ma za a yi inkiya da mu kuma a turo shi sai a ce je ka gurin Alhaji Nasidi, duk takin da ka siya na kamfani ne. To ni tun ban je ko ina ba, imani na na tsare wannan, tunda na san ya saɓa wa musulunci ka zo ka sai da abin da ba mai kyau ba kuma ka sayarwa da mutum akan mara kyau. To na yi yaƙi da wannan tun a rayuwata, ban yarda da wannan ba. Saboda haka duk kayan da na siya na san ba na kamfani ba ne, to ban yarda da shi ba. Ko da kamfani ne ma na san Ba wani fitaccen kamfani ne wanda yake kaya mai kyau ba. To ban taɓa zama dila irin wannan kamfani ba. To wannan ta jawo samun nasara kan harkar kasuwancinmu. Allah ya kawo har mutane suka samu akan wannan sana'a. Duk wanda zai to zai inkiya da mun dai kaya kake so mai kyau, to ka je. Ni ina ɗaya daga ciki, ba ni kaɗai ba ne, amma ina ɗaya daga cikin dai wanda insha Allah in dai kaya ne mai kyau ka zo ka siya a gurinmu, to ba dai ka ce ka sai kaya mara kyau ba. To wannan ta taimaka mana wajen bunƙasar kasuwancinmu. Allah ya ɗaukaka mu ta tsare gaskiya da amana da muka yi. To wannan abu na biyu, mun tsare amana ta dukiyar mutane. Tunda ka san ba inda za ka yi harkar kasuwanci har ka kai wani matsayi ka ce da iya kuɗinka za ka yi. Akwai abokan arzika wanda Allah ya haɗa mu da su wanda sama sama suke da mu. Misalin kana da kuɗin guda 100, to in ya yarda da kai zai iya baka kamar kuɗin guda 100, zai baka guda 200 in ka siyar ka kai masa kuɗi. To mun tsare wannan amana tsakanin da Allah, ba za mu taɓa kuɗin wani ba, mu ɗauko kayanka mu siyar, kuma ni dai in ɗau kuɗin wani in je in ce na sai kaya da kuɗin wani na san ba nawa ba ne. To na san ni tsakanin da Allah na tsare wannan amanar. To wannan ma ta daɗa tsare mun gaskiya tsakanina da abokan hulɗa. Duk kayan da na je na ce ina so, sai dai in ban ce ba na so ba ko kuma babu, amma ba za a yi shakka ta ba, za a ji tsoro na ba, kuma za a ɗau wannan kaya a bani ko da kuɗi ko ba kuɗi. To wannan ta taimaka mana.
Ko ya za mu ka kwatanta ingancin wannan taki haɗe da sauran takuna na zamani?
Shi Shi Golden, to su Golden sun yi fice akan kowanne kamfani.
Wannan Golden.
Dalili kamar ina na ce tsare amanan nan tasu, abu biyu ya taimake su. Na farko, abin da dai suka tsare, kamfani ne babban kamfani, ina da ƙaƙƙarfan jali, baya yarda kaya ya yanke masa. Saboda yawancin wasu kamfaninnika za ka ga da sun fara production ko kuma sun fara aiki, to za ka ga nan da nan kayan aikinsu ya ƙare. To a hankali a hankali kuma shi manomi da ya manta da taki, to ya manta da shi kenan. To su Golden suna da ƙaƙƙarfan ƙarfin jalin da ba su taɓa samun a ce kaya ma ina yanke musu a kamfani ba. Duk sanda ka je, Golden tana da kaya a ƙasa. To kayansu baya ƙarewa a kasuwa. Abu ya daɗa taimaka musu na ɗaya. Abu na biyu, sun maintaining quality. Duk kayan da aka ce na Golden ne, duk juyi ba za ka samu kayan da ike sun yi Golden kaya mai kyau ba, mara kyau. Duk inda za su yi kayansu, kayan za su yi mai kyau. In ka ga kayansu mai kyau, to ba na kamfanin ba, sai dai wani a rubuhunsu izuba, amma ba daga gare su ba. To iya ɗimbin shekaru daga shekara 30 kawo yau, ita Golden bata taɓa oda kaya ko kuma ta yi production ta yi kaya da za a ce quality kayanta bai kai ba. Shi sa aka waye gari a yau ba wani takin da ya fice na Golden tsada. Amma duk da tsadarsa bambancin 2,000 ko 3,000, to manomi zai sewa su ma sauran ana siya. Amma musamman mu dai area mu nan kusan za ka ga saboda sun yarda da kayan Golden, za ka ga yawansa ya kai, qualitynsa ya kai. Daman abubuwa biyu su suke taimakawa, quantitative da qualitative. To kayan Golden ya kai, saboda haka abu biyu ya taimake su: kayansu ba yankewa a kamfani. Na biyu kuma, duk inda kai suka yi kayansu, ba za kayansu mara kyau ba. Duk inda suka yi kayansu, kayansu mai quality ne. Za ka farashinsu kusan ya zarce na kowane taki, kuma sun zarce kowanne ciniki. Wani zubin kan mu sai da wani mota ɗaya, to mun sai da kayan Golden mota uku. Musamman mu dai a tamu area nan, ban san wani guri ba. Amma wani abu biyu shi ya taimaka a kamfanin Golden.
Ya yanayin karɓuwar wannan taki yake a wajen manoma?
Eh, to ai daga bayani na ma ai ba sai na ce miki ya karɓu ba ko bai karɓu ba. Tunda na ce kan sai da wani na kamfani mota ɗaya, na sai da Golden kamar mota uku, mota huɗu, ai ba sai an ce ma ya karɓu ko bai karɓu ba. Daga kayan ka yafi farashi, amma manomi kuma iya yadda da wannan farashin yake siyan wannan kaya, ka san kayan ka ya karɓu. Saboda haka maganar karɓuwa na Golden, ai ba ma wani NPK wanda yanzu yake ja da kamfanin Golden. Domin yanzu a farashi a kasuwa ba mai farashin kayansu.
To kuma ga shi ba kuma mai tafiyarsa, duk da tsadar da ƙarin farashin da yake da shi a kai. To manomi ya yarda da wannan ƙarin farashin kuma ya yarda i siye shi sama da shaura. Wasu na siya, wasu sauƙin suke bi, to wani kuma shi ba ruwansa da maganar sauƙi, quality yake bi. Saboda haka ɗan ƙarin 1,000, 2,000, 3,000 a buhu, to shi ya yarda da wannan sama da wancan ragin. Amma su ma sauran kamfaninnika su ma ana samun ci gaba ba kamar a baya ba.
Wani irin ƙoƙari kuke yi na yaƙar bara gurbi a wannan sana'a taku?
To mu musamman mu a nan Kura tunda muna da ƙungiya, ba za ka iya cewa ka tsaftace abu 100% ba. Duk da kusan laifin kamfaninnika suna da ruwa a kai. Domin wani zubin da ya kamata su kamfaninnika da suna so su tsare wannan abubuwa da mutane suke yi, a ce suna bin kasuwoyi, suna bin manyan diloli, yaya harkar kayanmu, akwai wanda suke zuwa muku da shi mara kyau. To mu alhamdulillah muna da kusan ƙaƙƙarfan ƙungiya. Kusan dai ba za mu ce mun tsarkake 100% ba, amma mun yaƙi kashi 90% na gurɓata kaya mu a nan area mu ta Kura. Mun yadda ka je ka siyo kaya, ba za mu tsaye maka da farashi ba, duk abin da farashi kama ka yi. Amma in ka yadda muka kama ka kana haɗa wani taki ko kuma ka ɗauko buhun wani ka je ka haɗa ka zuba, to in muka same ka ba za mu ƙyale ka ba. Duk da kamfaninnikan ba sa goya mana baya 100%. Domin da kamata muka kai musu rahoton su rinƙa turo kamar CID nasu, suna dubawa cewa wannan abubuwa da ake faɗa haka ɗin ne, suna kama mutane. To duk inda aka ce an kama mutum ɗaya, an kama mutum biyu suna irin wannan, to dole wani ma ba zai kuskura ya shiga cikin wannan harkar ba. Amma mu dai a nan Kura gaskiya kusan.
Dangane da wannan sana'a ga matasa.
To, su wato gudunmawar mu, mu farkon gudunmawa dai shi matashi, mu kamar yadda muke hulɗa nan ba ko ba ka da jali nan mu muka yadda da kai kana da gurin sana'a, za ka zo ka ɗau kayan mu sai ka kusan kashi 80% ma kusan haka ne duk wanda yake harkar takin. Wani za ki ga ina da jalin buhu 10, sai mu zo mu ba shi buhu 50, mu ba ka 30, mu ba ka 20. In ka siyar ka dawo mana da kuɗi, kai balas, kai depositing ɗin wani ɗan advance. Wani ma ba advance ɗin. To amma muka amince da kai, muka yadda da kai, za mu ɗauka daga buhu 1 zuwa buhu 100, wani ma sama da buhu 100 za mu ba shi ba ko kwabo. Mun yarda da shi, shi ma tsare amanarsa. To in dai shi harkar taki za ka tsare amana, kusan za ka ga rayuwarka in Allah ya so ya yarda, in dai ba ka ɗau abin da ya fi ƙarfinka ba, to kusan ɗaya tana ɗaya daga cikin sana'a da ta fi kowacce rufin asiri a yau, in dai za ka tsaya wa gaskiya a kan harkarsa.
A karan kanka wane irin ci gaba ka samu a wannan sana'a?
To ai, ci gaba kamar yadda na gaya miki da can da muka fara sana'ar ba mu fice za mu je mu siyo kamar guda 100, 150 a kori kura ta kawo mana ba. To yanzu alhamdulillah kusan yanzu mun kai ƙarfin da za mu daga tirela 1 zuwa tirela 50 ba ko kwabon wani, ba kuɗin banki, jalin da Allah ya tsare mana shi na shauran kamfaninnika muna yi.
Wani irin koma baya kuke samu a cikin wannan sana'a?
To, ko ba za mu iya cewa babu ba, amma dai fi sabilillahi kusan babu wani koma baya da ake samu. Illa dai kin san duk abu na sana'a dole ka yadda wataran ka faɗi, dole kuma ka ci riba. In ba ta zama haka ba to ba kasuwa ba ce. Kurin dai wani zubin matsala kamar mu masu ƙarfi za mu sai kaya da yawa kuma sai ka ji wuf kamfani ya rage. To kuma ana yin ragin masu mota ɗaya biyu in suka zo ka ga dole kai ma ka haƙura da asara ka bi wannan farashi ka siyar. To kin ga alheri ita ce ɗan koma baya. Wani zubin kuma shi mai ƙarfi zai sai kaya da yawa. In ka sai kaya da yawa kuma zuwa gaba ya ɗan tashi, to ka ga nan da kana samun 200, 300, 500, ba mamaki sai ta kai ka ka samu 1,000, 2,000, 3,000, gwargwadon yadda ƙarin farashi yake.
Wani irin shawara za ka ba wa manoma da kuma abokanan sana'a irin taka?
To, ai su manoma ne ba kurin shawara ta manoma ma sun riga sun ɗau shawara. Shawara dai duk abin da mutum zai yi, duk kayan da za ka siya kuma ba kamfanin Golden ba, ka tabbatar da in ka ji ragi mai yawa a kan kaya, To ka tabbatar wannan kayan akwai ha'inci a cikinsa. Domin ba inda za a yi ka zo ka samu bambancin 2,000 misalin, ni ina sai da gwaldin, wani kuma ka ji ina sayarwa akwai bambancin 2,000. To daga nan za ka yanke wa kanka hukunci, ba sauƙi ifi ni ba. To me yiwuwa ya gurɓata nasa, ba fata ce amma kuma ainihin kayan da yake ciki ba shi ba ne. Saboda haka duk sanda ka ga bambancin farashi ya yi tsira da yawa, to kai ma ka san ba ainihin na kamfani ka siya ba. Wannan ita ce shawara ga manoma. Su kuma 'yan kasuwa daman ba dai abin da ya fi su tsare amana, musamman mu musulmi, musulunci ya hana mu ka zo ka yi haɗa abin da yake na algus ne kuma ka ce kana neman albarkarsa. In ka haƙura da kaɗan ɗin, to Allah sai ya kai ka gaban da ba ka zato. In dai ka tsare amana, ka tsare gaskiya, ita za ta tura ka gaban. Kowa ya sai kayanka ya tabbatar mai kyau ka siya. To shawara mu tsaya gwargwadon ɗan ribar da kake samu, kar ka fice wannan buƙatar. To in ka tsare gaskiya sai mutane su yarda da kai, 'yan kasuwa ma da kuke hulɗa da kai zamanto ka samu karɓuwa a gurinsu kuma sun amince da kai, ba kai musu wasa da dukiya ba. Duk wanda za ka yi masa wasa da dukiya ko ɗan da ka haifa ne, to ka ɗauko hanyar ɓatawa. Amma in ka tsare gaskiya da amana, to ba abin da shi ɗan kasuwa wanda ba zai iya maka ba. Ya san in ba kai ƙaramin shi babban ba wani abu ba ne. To kaga in bai taimake ka ka tura gaba ba, to ai kaga shi ma tasa bayan kai ma ta, domin sai in ka sauke duk gadarar ka dai ai ta mai siya ne. To shi kuma mai siya ta mai talla ne. To in ba a siya ba kuma babu mai talla, in ka sauke za ka ai kaga sai dai ka ji ɗumi da shi. To kaga wannan ita za ta taimakawa su ƙananan 'yan kasuwa wanda ake ganin kuma alhamdulillah su ma suna ci gaba ba ƙarami ba. Ga da wani ya fara ɗan kwance taki yake yi, buhu 2 zai zo ya ɗauka, amma zai ga ya kai da jalin kaman buhu 20, 30, 50, wani ma ya kai buhu 100, musamman mu area mu ta noma. Kana noma kana sana'a, abin da ka samo a kasuwa ka zuba a gona, abin da ka noma ka sayar ka zuba a kasuwa. To sai ka ga da kaɗan da kaɗan sai ka ga mutum Allah ya ɗago shi, ya samu sutura da rufin asiri, ya kai matsayin ma da wataran sai ya rinƙa tunanin anya kuɗin nan ma ko gaba ɗaya nawa ne, kuma naka ne, Allah ne ya sa ma albarka. Saboda haka mu tsare gaskiya da amana, ita za ta kai mu gaci.
To Alhaji, a ƙarshe idan mutum yana so ya alaƙa da kai, za mu so mu ji ta ya za a iya same ka. Sannan kuma muna so ka bayyana mana irin nau'ikan takin da kake siyarwa wanda za a samu a wajenka.
Eh to ai ni daman dai duk wanda ma yake so ma kusan kamar nake gaya miki, in dai mai harkar taki ne daga shekara 30 nan zuwa 40 kusan mun taso a ciki, duk wanda kika ce masa Alhaji Nasidi Kura, ai ya san ni.
Lambar waya.
Kuma number waya ina ita ce 08035907295 ko kuma 08035907295. Ya kai? Ya? Ka ba shi guda biyar. Eh.
Yau nau'in abubuwan da sana'ar da kake a kamfaninka.
Na shauran na kamfani, nau'ika, eh to nau'ika kusan duk kamfaninnikan da na taki kusan ba wannan ni ba dila ba ne. Musamman kaga in ka tura ta NPK ɗin bayan Golden akwai Wakot, akwai Zugaci, akwai Freedom, gashi nan da dai sauran ɓangare na su NPK. Wannan dai su suka, akwai kuma Indarama su ma nasu NPK. Su ma wannan dila ne ni a nan. Kuma Na?
Adireshin ka na wannan waje. Adireshin wannan waje.
Nan shagona shine number 3 Kura Motor Park. In ka zo cikin tashar Kura, shagona adireshin shine na number 3 shine shagona. Sauran kuma kaya sai ɓangaren urea, shi kuma wannan akwai na Dangote, akwai na Indarama, akwai na Natore. Duk da dai Natore yanzu ba su aiki. Kusan yanzu dai a ɓangaren urea wanda muke aiki da shi yanzu daga Dangote sai na Indarama.